وأن تأخذ بيد رؤساء جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة إلى كل ما تحب وترضى.
Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Kebbi, Sheikh Imam Aliyu Adam Ladda Bunza, shugaban majalisar malamai Sheikh Abbas Muhammad Jega, da daraktan majalisar agaji Alhaji Bello Umar Koko, da shugaban kwamitin tattara fatun layya Sheikh Ahmad Muhammad Koko. A madadin ƙungiyar reshen jihar Kebbi na mika saƙon godiya da gaisuwa na musamman tare da fatar ai sallah lafiya zuwa ga ilahirin al'ummar jihar Kebbi bisa ga haɗin kai da kuke baiwa ƙungiyar JIBWIS na jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya na ba da sadakar fatun layyarku a duk shekara. Haka zalika a wannan shekara hijira 1446 daidai da shekarar 2025 miladiya. Shugabannin suna ƙara kira zuwa gare ku da ku ba da sadakar fatun layyarku kamar yadda kuka saba, da kuma ba da gudunmuwar kuɗi ta hanyar sayan risitin da aka turo daga mataki na ƙasa wato national zuwa ga kwamitin tattara fatun layyar wanda Sheikh Ahmad Muhammad Koko yake jagoranta reshen jihar Kebbi domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a faɗin jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya, wanda ƙungiyar tana amfani da fatun layyarku domin ci gaba da ayyukan addini kamar yadda a baya ta gina katafaren masaukin baki tare da babban ɗakin karatu wanda a turanci ake kira da library. Haka zalika ƙungiyar ta gina babban masallacin ƙasa mallakar ta tare da babban ɗakin taro wato hall duk a hedikwatar ƙungiyar da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da sayan hannaye da kafafun roba ga waɗanda Allah ya jarabta. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ɗauki aniyar zuba maƙudan kuɗi a jami'ar Asalam mallakar ƙungiyar da ke Haɗeja, jihar Jigawa, tare da ci gaba da aikin sanya hannaye da kafafun roba ga mabukata da sauran ayyukan addini. Allah ya hore kowa abin yin layya tare da ba da ikon taimakawa. Amin. Sanarwa daga shugaban kwamitin tattara fatun layya na jihar Kebbi, Sheikh Ahmad Muhammad Koko.
وتكون لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين.